Assalamu alaikum, barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech. Ina muke kawo muku da wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan wannan shine farkon ganin ka a wannan bidiyon da zamu yi, ko kuma dama kai ka riga ka yi registration a cikin wannan platform din, wanda wannan platform din a jiya na kawo shi, wanda kuma na san a zuwa yanzu mutane da dama sun samu alkhairi da wannan platform din. Ba za mu iya gane cewa dai da wa da ya samu ba da sauransu. Duk da cewa dai wannan platform din na ce kada wanda ya investing a cikin shi, so kuma na san kowa ya kasance ya yi free din ne domin kai ma ka amfana. So da farko dai, idan baka registration ba, akwai link din da muka ajiye na registration a cikin Telegram channel namu, wanda zaka iya zuwa kai tsaye cikin Telegram channel namu, Kaita Online Tech. Idan ma baka da Telegram channel namu, ka duba a kasan wannan bidiyon zaka same shi, wanda da ka zo nan sama zaka ga akwai link ɗin registration na wannan platform din. Zaka ga cewa a gashi nan wurin, shi zaka danna kai registration. So da zaran ka yi danna kai registration, zai baka damar kai login, wanda kuma za su baka $10, amma idan ka yi verifying na KYC naka. So ni nawa na riga na yi, yanzu zan sanya. So dama ni na riga na registration, na sanya password dina. So akwai wata matsala da aka samu jiya, wanda mutane da dama sun so su registration, amma gaskiya sun dan kulle site din. Yanzu ma za ku ga cewa suna cewa gashi nan wurin sun yi reaching mutum 50,000 wanda ya registration da wannan platform din, wanda kuma duka duka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shine suke cewa yanzu za su maida shi daga yau ɗin nan, duk wanda ya registration a yau, tun daga yau har ƙarfe 12, za ka iya ka samu a wannan $10 din bayan ka yi verification ɗinka lafiya lau. Idan kuma ya wuce daga yau zuwa ya koma gobe, so za su koma ba da $5. Duk wanda ya registration za su ba shi $5 domin ka ci gaba da mining da sauransu. So duka wannan bayanin abin da yake magana kenan a nan wurin. Suna gaya cewa ne sun yi reaching mutum 50,000 wanda za su iya ba dubu a dala goma goma. So yanzu kuma za su koma ba da dala biyar biyar a duk wanda ya saba registration. So wannan kenan. Bayan nan wurin za ka ga cewa wani idan ya registration sai ya rasa gane to me zai yi. Da farko, bayan kai registration, a nan ciki za ku ga cewa wannan total team, wato alal misali mutanen da suka zo karkashi na, abin da suka tara, irin kowa abin da ya samu cikin wallet din shi, shine kawai ake rubuta man nan asalin total team. Wannan kuma wato $10 ita ce wadda ni ma aka bani ta kyauta, wadda kuma ba a cire ta, sai dai ka ci gaba da mining. Duk abin da ka samu a sama shine zaka iya ka cire, amma ita wannan ba a cire ta. Duka zan je abin da nake gudu zan gaya muku a nan wurin duka gaba ɗaya. So da farko dai, abin da zaka fara yi farko bayan kai registration ɗinka da komai da komai, idan kai sabon registration ne, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na nuna. Da ka taɓa wannan wurin zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka nan wurin, sai ka ƙara taɓa wannan wurin inda na zagaye, alal misali kamar haka. Za ka ga buɗe maka wurare da yawa, ga su nan wurin. So da ya buɗe maka nan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin personal information. Kana taɓa personal information, zai buɗe maka inda zaka je ka sanya wato za ka ga a nan wurin ga ID ɗinka, ga number ka, da kuma da kai registration ko kuma last login da kai. So da kai wannan, sai ka zo ka taɓa ga wani wuri nan wurin inda za ka ga real name authentication. Idan ka taɓa wannan wurin, ka sanya asalin sunanka, ka sanya asalin sunanka wanda kake amfani da shi ga national ID card ɗinka. In suna uku ne, ka sa su yadda suke jikin national ID card. Sannan sai ka ɗauki hoton national ID card ɗinka daga gaba, sannan kuma sai ka ɗauki hoton ka riƙe da wannan national ID card ɗin, shi ma ka sanya selfie camera, sai ka ɗauka. Da kayi wannan, sai ka yi submitting. Insha Allah da kayi submitting, ba tare da wani daɗewa ba za su yi maka verifying, za su yi kuma approving. Za ka ga gashi nan abin ɗinka is passing. So da zaran yayi wannan, abin da za ka yi, za ka ga cewa yana yi da yayi passing, za su sanya maka $10. Suna sanya maka $10, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na ɗan zagaye yanzu, mining. Da ka taɓa shi kamar haka, zai baka dama inda za ka yi mining. Alal misali gashi nan wurin. To da ka zo nan, sai ka taɓa wannan, ka taɓa nan wurin irin immediate miner ɗin nan. So ka zaɓi ta kwana ɗaya, saboda idan kai daily shine in ya ƙara dawowa zai ƙara baka dama ka ƙara yin, ka ƙara yi kuma. So za ka ga cewa in za ka yi daily ɗin nan, minimum shine dole sai kana dala 10 zuwa dala 49. Idan kuma ka taho nan wurin, shi kuma akwai na kwana 7. Za ka ga cewa shi kuma wannan kana dala 15 zuwa dala 100 ba ɗaya. Wato shi wannan zai baka damar kai wato zai baka damar kai mining har na kwana 7. So in ka taho ƙasa, so ga nan dai miners ne kala kala, kuma kowane da irin yanayin minimum deposit din shi da kuma yanayin profit din da za a samu. So duka ni dai na ce muku kada wanda ya depositing, kowa kawai ya tsaya yi na kyauta. So sai dai akwai wani abu a nan wurin. Yanzu alal misali idan kai wannan na one day ɗin nan, so ya kasance ya riga ya exceeding, ya yi 24 hours, to.
Ba za ka iya ƙara yin shi ba, sai dai kuma za ku ga cewa gashi na an rubuta "Maximum number of purchases is only one". So ɗaya kaɗai za ka iya ka yi shi. Sai dai kuma ka dawo nan ƙasa ka yi wannan, shi kuma shi ma gashi nan wurin is only one. Shi kuma dole sai kana dala 15 za ka iya ka yi shi. So kaga zai iya kasancewa kila kai ka tara a dala ko abin da kai 20 ko 30 ko 40, to kaga kana iya ka bar dala, ka ƙara barin dala 5 bisa ga wacce ka bari, wai bisa ga dala 10 da suka baka, ka ƙara barin dala 5, sai kuma dala 15. Kaga kawai sai kai na kwana 7 ɗin nan da sauransu. Saboda idan ba haka ba, ka ce zaka cire suka bar dala 5, to wannan dala 5 din ba za ta ishe ka ka zo kuma ka ƙara yin wannan ba. So kun ga cewa kuma ba za ka iya yi ba kenan. So wannan kenan ga masu tambayar mu cewa idan miner ɗinka ta ƙare after 24 hours, ya za ka yi? Duk miner ɗin da ta ƙare, ba za ka iya ƙara maimaita ta ba, sai dai ka je ka yi ta gaba da ita. So kaga cewa idan dai haka kaga ba za ka iya samun wani cikon kuɗin nan za ka ƙara gaba ba, to kaga shikenan fa, sai dai ka je ka ta neman referral, mutane na yi ta ƙarƙashin ka, kana samun wani abu. Idan kuma kaga cewa zaka iya, so shine zaka ƙara yi, kai ta gaba, kai ta gaba. So bayan na wurin kuma za ka ga cewa so sai me zaka duba? Daga ka dai sai ta miner, ba abin da za a yi, sai ka je ka saita wallet address ɗinka wanda za ka iya kai withdrawal. Za ka ƙara koma nan wurin, sai ka ƙara danna nan. Da ka nan za ka ga cewa gashi nan wurin a bind wallet. Kana danna bind wallet ɗin nan, za ka ga cewa ya kawo ka inda za ka ɗauko TRC20, ka sanya, ka sa ta a nan wurin, ko cikin Binance ko Trust Wallet, daidai inda ka san zaka samu TRC20, ka sa ta, sai ka zaɓi password. Nan wurin zai ga maka cewa to ai baka saita password ba, sai ka ƙara dawowa nan, sai ka danna nan, sai ka zo wurin personal information ɗin nan. Da ka zo nan wurin, shikenan, nan zai baka damar ga wurin password nan, nan zaka saita password ɗinka. Da ka saita, sai ka koma can wurin a zaka sake dawowa nan. Da ka saita, sai kuma ka sake dawowa nan wurin, sai ka ɗauko wallet address ɗinka, sai ka sa password ɗinka da ka saita kawai, sai ka danna confirm. So kana wannan, insha Allah zai nuna maka cewa ka yi saving successful. Kawai shikenan abin da kai, sai kuma a ka dawo baya. Idan kana so ka ɗauki link ɗinka ne zaka yi invite mutane, sai ka taɓa wannan wurin kawai, gashi nan wurin invite friends. Za ka taɓa invite friends, kana taɓawa zai buɗe maka, sai ka ɗauki kuma link ɗinka. Za ka ga cewa kawai za ka zo ka ɗauki link ɗinka. Kamar alal misali, nan akwai mutum a 1500 a ƙarƙashi na, oh sorry, mutum 150 wanda direct referral ɗina ne, sai kuma referral wanda suka yi irin can daga ƙarƙashin kuma wasu wanda suka yi daga wurina, gashi nan mutum 514. So kawai anan sai ka zo ka kwafa link ɗinka anan. Da ka kwafa link ɗinka kawai, sai ka koma ka ci gaba da raba shi da inda kake so ka raba shi. So bayan nan wurin kuma za ka ga cewa akwai incomes nan wurin, akwai kuma asset. Idan ka taɓa wurin incomes nan wurin, zai baka dama ka ga cewa a wani irin incomes ne suka shigo maka. Za ku ga cewa gashi nan wurin, a nan wurin a total commission, gashi akwai kusan 113 USDT. Idan kuma mining ne, za ka ga cewa gashi nan wurin 0 point something, gashi nan total ICO revenue, gashi nan dai abubuwa kala kala. So idan ka taɓa wurin asset, shi ma na wurin za ka ga cewa menene actual asset ɗin da ke gare mu. Idan kuka za ka ga cewa yanzu akwai 55, ɗazu na sanya shi yana 40, so yanzu kuma akwai 55. So daga nan wurin kuma sai ya za ka yi withdrawal? In ka zo ka taɓa nan, sai ka taɓa nan wurin withdraw. Da ka taɓa withdraw a nan wurin, zai baka buɗe maka kamar haka. Dama wallet address ɗinka ka riga ka sa shi, gashi nan wurin. Sannan kuma za su ɗauki $2 akan abin da za ka cire. So minimum withdrawal a wannan yana da kyau ya kasance a ce kamar kana da $5 ko $10. Alal misali, cikin sun baka dala 10, to kada ka kilga da wannan dala 10 da ke gare ka. Kamar yanzu nan wurin za ku ga cewa to tunda akwai dala 10 da suka bani kyauta kenan, nan wurin ina da dala 45 kenan wacce zan iya in cire ta. Yanzu nan da na zo kawai na rubuta dala a 45, za a cire dala 2, sannan kuma za a tura min dala 43 kenan da komai da komai. So kamar dai da ka gama sawa, sai kawai ka zo ka danna confirm a wannan wurin. Kana danna confirm, shikenan, ka ƙyale shi, ka bashi dama, insha Allah zai shiga kawai da kanshi. Zaka bashi dama, ba dai bai wani daɗewa, amma ban iya baka assurance din cewa in ce ga daidai lokacin da yake shiga, saboda ni ma in nayi kawai dai zan na gwada ne kuma ya fita lafiya lau. So insha Allah kai ma idan kai zai fita lafiya lau. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.